أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Yau muna Juma'a 14 ga watan Ramadan, hijira ta Annabin Rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wadda ta yi daidai da 15 ga watan huɗu, miladiya ta Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam 2022, wanda har yanzu muna a cikin Suratul Baƙara. Jiya mun kwana aya ta 60 daidai. Yau a cikin yardar Allah Maɗaukakin Sarki za mu tashi aya ta 61, inda Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake ba mu ƙissar Annabi Musa da Banu Isra'il, cewa wa idh qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa, ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba mu iya haƙuri akan kalar abinci guda, a ce ko yaushe abincin da muke ci kala ɗaya ne, safe, rana, dare misali, ba mu iya haƙuri akan abinci kalar abinci ɗaya. Kazalika Banu Isra'ila, Sheikhu radiyallahu ta'ala ya ce haka ne Banu Isra'ila sanda suka kasance fitihi a cikin ɗimuwa, wannan ɗimuwar da suka yi tare da Annabi Musa shekara 40 suna cikin ɗimuwa, 40 sanatan yatihuna fil ard. To shine suna cikin ɗimuwa, lamma mallau min alhayati, lokacin da suka ƙosa daga kalar rayuwa ɗaya ta abinci, qalu, sai suka ce innahum mallau min hadha ta'ami, sun ƙosa daga wannan abinci da suke ci ko yaushe, alladhi yanzilu minas sama'i, wanda yake saukowa daga sama, wa huwa nau'un wahidun, wai kala ɗaya ne. Darɓa ɗin can fa Da 'yan shila ɗin can soyayyi ko salwa shine suke cewa sun gaji da shi, saboda ko yaushe shi ne kala ɗaya ne. Kazzabu, suka ƙaryata, kazzabu sun yi ƙarya, in ji shewar da ya ce ƙarya suke yi. Ma mallau, ba ƙosawa suka yi mina ta'ami ba daga abincin, inda ma mallau min alhayati faqat, sun dai ƙosa da rayuwar ne gaba ɗaya. To akwai ana ƙosawa da jin daɗi? Kaga ba ƙosawa da jin daɗi, sai dai rayuwar ce kai mutum ya zan ya ƙare da ita. Sai suka ce fad'u lana rabbaka, roƙar muna Ubangijinka, yukhrij lana shay'an, ya fidda muna da wani abu, mimma tumbitul ardu, na abin da ƙasa take tsirarwa, wanda yake fitowa a cikin ƙasa. Kaji wanda yake cin nama gasasshe ko soyayye na tsuntsaye shine ke ce a fitar mishi da kuma tsirrai na ƙasa. Kaga iyakar komawa baya kenan. Sai suna cewa mimma tumbitul ardu, na abin da ƙasa take tsirarwa, min baqaliha, na daga masu ɗiya a ƙarƙashin ƙasa, su ne ake ce mabokara ƙasa, waɗanda suna bokara ƙasa tana kumbura haka, kamar abin da ya shafi bayan da muka yi a baya, irin doya, dankali, mankani da sauransu dai, kwaruru, gwaza da sauransu. To shine baqliha. Wa qithaiha, sannan da duma, wanda kuma shi kuma 'ya'yan a kwance yake shi bisa ƙasa, ba a cikin ƙasa ɗin ba. Wa adasiha, da adasinta, wasu suna cewa yalo. Wa basaliha, da albasa. Yanzu wanda yake cin darba zuma, ya ci 'ya'yan shila soyayyi ya sha zuma, shine ke da ya ci a fita mishi da waɗannan ababe, wai su yake so. Subhanallah. Hadhihi al-anwa'u, Shehu radiyallahu anhu ya ce waɗannan kalola, allati la takhruju illa min al-ardi, waɗanda ba su fita sai a cikin ƙasa. Alimu anna hadha, ɗaukar sun san cewa wannan al'amari la yumkinu illa idza raja'u ila al-qura, sun san haka nan bai samuwa sai in sun koma a alƙaryu wal mudna, da manyan birane nan za su, amma a cikin daji na za su samu wannan. Amma sai suka ce wa kuma shi suke so. Wa hadha matlabuhum haqiqatan, Shehu ya ce to wannan kuma shine abun neman su na haƙiƙa. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce masu, atastabdiluna alladhi huwa adna, yanzu in banda rashin tunani za ku komo kuna neman musayar abin da yake mafi kaskanta billadhi wa khairun, da abin da yake mafifici. Yanzu wanda yake cin nama kuma na ƙaramin tsuntsu, ai naman ƙaramin tsuntsu ya fi naman dabba ko da karama, balle babban dabba. To shine Annabi Musa yake cewa yanzu kuna neman musayar allazi huwa adna, abin da yake wannan da yake shine mafi zama ƙasa ƙasa lalatacce, billadhi huwa khair, ga abin da yake shine mafi alkhairi. Atastabdiluna alladhi huwa adna, ay akhassu, wanda yake shine mahi kaskasta, billadhi huwa khairun, ku ce wai ku miƙa abin da yake mafi ɗaukaka, ashrafu, mafi daraja, wai shi za ku canza a ba ku mafi kaskanci. Ai ta'khudunahu, yanzu za ku yadda ku karɓi mafi kaskanci a musaya muku a raba ku da mafi ɗaukaka. Alu, sai suka ce la nuridu illa hadha faqat, mu dai shi muke so kawai, ba wanda muke so sai shi. Fada Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Annabi Musa ya roƙi Allah mai albarka da ɗaukaka. Faƙala ta'ala, da ya roƙi Allah abin da suke so ɗin, sai Allah maɗaukin sarki ya ce ihbitu Misra. Haka magana shehu ta fito kenan, a rayuwar ce kawai su aka ji da ita. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ihbitu, tunda kun butulce, ihbitu, ku sauka, misran, watan a wani a birni, min al amsar, daga cikin birane, ku samu wani birni yanzu daga cikin birane, ku je biɗa albasa ɗin da gwaza ɗin, ko a gane, ku je wani, ku sauka wani birni daga cikin birane. Fa inna lakum ma sa'altum, kuma shikenan za a ba ku abin da kuka tambaya ɗin, abin nan da kuka roƙa kun samu, minan nabati, na tsirrai. Fa nazalu bi baitil muqaddasi, sai suka sauka a Baitul Muqaddas, au Ariha, ko Ariha, wannan sabanin malamai ne. Qaryatun, ita Ariha wata alƙarya ce, qaribatun min Baitul Muqaddas, wadda take maƙautaka da Baitul Muqaddas, ba ta da nisa. Wa zara'u, sai suka yi noma, ta ji lalacewa, sai suka yi noma. Farazaqahumullahu hadhihi nabati, sai Allah madaukin sarki azurta su waɗannan tsirrai. Fasara ma'ashuhum ila yawmina hadha, to har yau ɗin nan da muke wannan karatu shine abincin su, irin wannan gwaza din, mankani ɗin, doya ɗin, sai dankali ɗin, sai wannan gwaza ɗin da sauransu, shine har abincin su.
Shehu radiyallahu ta'ala ya ce ila yawmina hadha, har yau ɗin nan da muke wannan karatu, kuma har yanzu ɗin nan ma. Wa duribat alaihim dhillatu, sai aka sanya musu kaskanci. Adhullu shine wulaƙanta, kaskasci, wal hawanu da wulakanci, wal maskanatu da wani irin tsananin talauci, shine maskana, watan talauci mai sa kamun kai. In talauci ya kai talauci, za ga mutum ya raƙuɓe gehe guda, ko mutane bai son shiga, ko ba gane ba. In talauci ya kai talauci, yawa ya kai gaya kenan, ko mutane don sai shi kanshi sai ya komo yana tsarguwar kanshi ma. Subhanallah, shine maskana, tsananin talauci mai sa kamun kai. A watan atharul faqr shine alamun talauci, wasu kuni da natsuwa wuri ɗaya, wal khizyu da kuma kaskasci, shine wasu kunu wal khizyu da kunya. Fa hiya lazimatul lahum, kuma waɗannan ababe na kaskanci da kunyar da alamun talaucin yana lizimce ga Banu Isra'ila, Yahudawa, har yanzu. Wa in kanu agniya, a komin kuɗinsu, komin kuɗinsu. Yanzu za ka isko wani babban kamfani wanda ake ji da shi a duniya, in ka ga shugaban kamfanin ko mai kamfanin, inda zai gitta kusa da kai, wari za ka je yana yi saboda talauci, saboda alamun talauci. Ya mallaki komi amma wari za ga yana yi. Sannan kuma ƙyallallen riga za a gani a jikin shi, sai a ce shine Julius Berger ko shine wanda a sauran babban kamfani. Saboda wannan cewa duribat alaihim dhullatu wal maskana, dhillatu wal maskana, to wannan kaskancin ya lizimce su, an riga an musu stamping din shi, ya zama lizimce gare su ko yaushe. Sai ya zanto cewa duk abin da suka mallaka, sannan kuma saboda tsananin talauci har ta kai ko ruwan tsarki ba su da. Sagan su shiga toilet suka yi ba haya, sai dai su ɗauko menene, tushi ko wani abun su goge, su ɗauko tushi saboda tsananin talauci. Duk abin da suka mallaka ku, saboda me? Allah ya yi gaskiya ce wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, an riga an buga musu kaskasci da alamun talauci har ma wanda ke sa kamun kai. Subhanallah, shine Shehu radiyallahu ta'ala suna cikin wannan wa in kanu agniya'a, ko da ko sun zamo mawadata. Luzumu dirhami al madrubi, luzumal dirhami, inin lizimta dirhami al madrubi lissikka, wanda ake masa tamfin din zane a bayanai. Kaga ai koyaushe zanen nan na dirhami ba yana tare da shi ba, suna rabuwa? Ba su rabuwa. To haka nan talauci aka buga musu talauci, aka yi stamping din shi gare su, ba su rabuwa da shi. Ya la tara yahudiyan, Shehu ya ce daga wannan magana ta Allah ba za ka taba gani wani ba yahude ba, illa wata rafihi athar al-faqri, sai kaga alamun talauci a cikin shi, wa dhillati da kaskasci, wal maskanati da alamun talauci mai sa kamun kai, walau kana ganiyan, komin kuɗin shi. To kamar da misalin da na ba da a baya, za ka ga ba yahude wanda yake da kamfani babba, wanda a duniya an san da kamfanin na, kuma ana lissafa cikin manyan masu kuɗin duniya, amma za a gan shi da gajeren wando da ƙyallallen riga. Kai da Allah rufa asiri, sai a ga sutura ka tafi tashi kyau, jikinka ya fi nashi kyau. Sannan kuma za a gan shi in ba ya tara ba, da ya gita kusar kai, wari za ka je yana yi, wankan kirki ma bai yi saboda alamun talauci. Sannan kuma ko ruwan tsarki ba ya kamar yadda ce da toilet paper ita za a zo aka tissue ita ce aka yi ba za a sa a goge. Kaga dai wannan kaskancin da Allah subhanahu wataala ya ce ya riga ya tabbata gare su. To shine ma'ana za su kasance a cikin talauci. Shi wace la tara yahudiyan illa wa tara fihi athar al-faqri wa dhillati wal maskanati walau kana ghaniya, ko da ko mai kuɗi ne. Wa ba'u, kuma bayan haka sai suka komo bi gadabin min Allah, da wani mummunan fushi daga Allah. Zalika darbu, wannan buga musu talauci da aka yi musu tamfin ɗin shi da kaskanci, me dalili? Sai Allah subhanahu wataala ce bi annan, wannan ba'u sababiyya ce, ai bi sababi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, saboda dalilin sun kasance suna butulce ma ayoyin Allah. Wa yaqtuluna nabiyina, ba ma butulce ma ayoyin Allah kadai ba, kuma suna kashe annabawan Allah, ka Zakariya, kamar Annabi Zakariya, wa Yahya, da ba da dan shi Annabi Yahya, ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, bi ghairi alhaqqi, ba tare da gaskiya ba. Mun yi bayanin yadda kalar kisan ta zamo tasu ko a baya. To sun kasance suna kashe annabawan Allah irin su Annabi Zakariya da Annabi Yahya dan Annabi Zakariya din, bi ghairi alhaqqi, ba tare da gaskiya ba, ma'ana zulman, akan zalunci. Qatalul anbiya, sun kashe annabawa ne zulman, akan zalunci. Shehu radiyallahu anhu ya ce qatlul anbiya'i, dama kashe annabawa, la yakunu illa bi ghairi alhaqqi. Ana kashe annabawa da haƙƙi? Me annabawa za su yi da zai sa a kashe su? Babu.
Ai ko mutumin kirki, salihin bawan Allah, bai yin abin da za a kashe shi, bari annabin Allah. Naka duk wanda ya kashe wani annabi daga annabawan Allah, tabbas zalunci ne yasa aka kashe shi. To shine ma'ana, shine shehu ya ce qatlul anbiya'i la yakunu illa bi ghairi haqqi, kashin annabawa bai yiwa sai ba tare da gaskiya ba. Qutilu, an kashe annabawan Allah, fi yawmin wahidin, a rana ɗaya a cikin Banu Isra'ila, ko kuma qatalu, su Banu Isra'ila sun kashe 70 nabiyan, annabi 70, fi yawmin wahidin, rana ɗaya. Rana ɗaya sun kashe annabi ɗaya ɗaya har guda 70 a cikin Banu Isra'ila. Subhanallah, subhanallah. Faqama 300 min as-salihina, sai wasu mutanen kirki su 300, 300, su 300 mutanen ƙwarai suka miƙe, suka tashi tsaye, yasjurunahum, suna tsawatar su, suna kwaɗar su, an haza, akan cewa me yasa suke wannan mummunan aiki, su kashe annabin Allah ɗai ɗai a rana ɗaya har 70. Ba wai shine adadin annabawan da zuwa kashe gaba ɗaya ba, a nan a rana ɗaya, rana guda sun taɓa kashe annabi 70 na Allah, Banu Isra'ila. To sai waɗannan mutanen kirki su 300 suka yi mai, suka tsayu suna musu faɗa, suna tsawatar da su, su ma faƙataluhum aidan, suka raka da su, suka yi nafila da su, su 300 mutanen kirki. A to sun gama farilla, sun kashe annabawan Allah, ai kashe sauran salihai ai nafila ce, suka je suka yi nafila da su kawai. Subhanallah. Zalika bima asau, wannan abu na wannan kaskasci da ya tabbata gare su a dalilin sabawar da suka yi ne. Wa kanu, kuma sun kasance, ya'tadun, suna ta'addanci. Banu Isra'ila 'yan ta'adda ne wai, amma yanzu suke taimaka wasu 'yan ta'adda, suke kiran musulmi wai al-irhabiyun, wai 'yan ta'adda, bancin su ne hakikanin 'yan ta'adda sama da shekara dubu da ɗaruruwa a baya. To amma su ne ke cewa kuma wai yanzu wai musulmi ne ɗan ta'adda. Ga Allah ya tabbatar da cewa kanu ya'taduna, 'yan ta'adda ne na ajin ƙarshe. Shine yujawizuna al-hadda, suna ƙetare iyaka, fil ma'asi, a cikin saɓuɓɓuka. Hadha mimma akhbara Allah an aslafihim, wannan Allah subhanahu ta'ala yana daga abin da Allah ya ba da labarin shi ne na abin da kakanninsu suka yi. Ai ba Banu Isra'ilan zamanin manzo Allah ba ne suka yi, amma ana maganar da su suka yi ne saboda me? Kakanninsu sun kai. An fahimci ma'ana? Shi yasa ake magana da su kamar su suka yi. An fahimci ma'ana? Kuma ko yanzu wannan tana faruwa. Idan a gidan su mutum an yi wani abu, ko na kware ko wanda ba na kware ba, sai a rinka nuna shi, a ce ai ku kun kai kaza, ko da ko bai nan, bai zo duniya ba sanda an kai abun, tunda a gidansu dai aka yi abun, kuma kakannin shi ne suka yi abun. To shine ma'ana. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce hadha mimma akhbara Allah an aslafihim, wannan shine yana daga abin da Allah madaukin sarki ya ba da labari game da watan marigayensu, su ne kakanninsu. Kanu yuzakkuna aslafahum, don ko su na lokacin Annabi sallama sun kasance suna ƙoƙarin tsarkake marigayensu, suna ƙoƙarin tsarkake watan shagabanninsu da suka wuce. Annahum kanu mustaqimina, wai suna cewa wai na ƙwarai ne, madaidaita ne. Shi yasa Allah yake musu wannan tona asiri. Wa hadha alquran, shi ya ce ga wannan alqur'ani, yubayyinu khaba'itha abaihim, yana bayyanar da munana da kazantar ayyukan uwayensu. Innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر، من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle waɗanda suka yi imani, bil anbiya, suka yi imani da annabawan Allah, wallazina hadu, da waɗanda suka yi yahudanci, humul yahudu, su ne Yahudawa. A nan shi yasa malamai muhaƙiƙai suke cewa ashe yahudanci ba dangane ba ne, ashe yahudanci ba yare ba ne, yahudanci menene? Aƙida ce. An fahimci ma'ana? Tunda Allah subhanahu wataala ce walladina hadu, waɗanda suka imani da waɗanda suka yi yahudanci.
Yanzu don Allah, inda Yahudanci yare ne, ana cewa da waɗanda suka yi Hausa? Mutum shi game da kanshi Bahaushe, ko shi ke mai da kanshi ba Fulatani, ko wani kabila, ko Balarabe? Kaga ba shi ke, amma cewa suka yi Yahudanci ya nuna Yahudanci aƙida ce, sata ake a zuciya. Don haka a iya samun ba Yahudi har a cikin bakar fata, har a cikin Hausawa. An fahimci ma'ana? Babbar sifa ko babbar alama ta ba Yahudi ita ce ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan da ƙin duk wanda ya imani da shi. Don haka duk mai tsananin ƙiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk mai tsananin ƙiyayya da masu imani, wallahi ko Balarabe ne, ba Yahudi ne. An fahimci ma'ana? Balle in Bahaushe ne, ko Balarabe ne, ba Yahudi ne. Tun daga Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa walladina hadu, da waɗanda suka yi. Ina fatan an fahimci hakikan, domin inda dangi ne ko yare ne ko kabila ce, mutum shi ke yin kabilar da yake so, shi ke yin kanshi cikin kabilar da yake so. To amma cewa walladina hadu, da waɗanda suka yi Yahudanci, ya nuna menene kenan? Yahudanci yi ake kenan. Ashe aƙida ce, ƙudurtawa ce ake yi. Domin da yare ne, ba a cewa da wanda suka yi Hausa suka zama Hausawa, dan mutum ba shi kamar da kanshi ba Haushe ba. Ina fatan an fahimci hakikar. To shine walladina hadu humul yahudu, sune Yahudawa, wan nasara, da Nasara, Kiristoci kenan, wasabina, sannan da Sabi'awa, ta'ifatun min bainal yahudi wan nasara, wasu ɗabi'a, wasu mutane ne waɗanda suka ɗebo yanki na ɗabi'un Yahudawa da wani yanki na ɗabi'un Nasara suka haɗa. Ruwa biyu ne su, wani ɓangare suna da ɗabi'un Yahudawa, wani ɓangare suna ɗabi'un Nasara. To su ne Sabi'awa. Sun kauce, ba su je kai tsaye cikin Yahudanci ba, kuma su je kai tsaye cikin Nasaranci ba. Su ne, amma kuma sun ɗebo kowane ɓangare. To su ne Sabi'awa. Shehu ya ce ta'ifatun bainal yahudi wan nasara man amana minhum. To duk wanda ya imani daga cikin Yahudawa da Nasara ɗin nan, da waɗanda suka imani daga mushrikan Larabawa, suka yi imani billahi, da Allah, suka yarda da samuwar Allah da kaɗaituwar shi subhanahu wata'ala, wal yawmil akhiri, kuma suka yi imani da ranar ƙarshe, fi zamanin nabiyina, a zamanin Annabi sallallahu alaihi sallama, domin manzon Allah sallama ya yi zama da dukansu, ya yi zama da mushrikan Larabawa, ya yi zama da ƙabilun Yahudawa har guda uku, su ne Banu Ƙainuka'a da Banu Nadir da Banu Ƙuraiza. Su ne waɗannan ƙabilu guda uku na Yahudawa da manzo Allah ya zauna da su a ina? A Madina. Sannan ya zanna da Nasarar Arab, Kiristocin Larabawa. Kaga wannan yana mana shi ma Kiristanci ake kenan, domin ana ce musu Nasarar Arabi, wato Kiristocin Larabawa. Ka gani, kuma ko mu yanzu na a Hausawa ba muna da Kiristoci ba nan gidan zalla da sauran sura da za a gani. Kuma abin ma mamaki, za ka ji sunansu Fatima, kuma ba gane ba, sunaye na ƙwarai, subhanallah, na musulunci. Ka gani, Abdullahi, za ka ji su lafiya lau, eh, da Iliyasu duk za ka samu, eh, amma kuma Nasara, Kiristoci ne. To wannan ya nuna ashe Kiristanci ba menene ba, ba yare ba ne. Don da yare ne, da ba samu a cikin Hausawa ba, da ba samu a cikin Larabawa ba. Na'am. To kaga aqida ce, yawa aqida ce. To shine ma'ana.
Ya ce la yusalli anna ahadukum illa fi dar Bani Qurayza.
To ka gani, to da yawa da sai ma manzon sallama ya zo yana magana akan cewa la yusalli al-asra ahadun minkum illa fi Bani Quraiza, da dai da lafazin hadisin ya zo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Jiya mun kwana muna a cikin suratul Ma'ida, Baqara. Muna a cikin suratul Baqara da jiya mun kwana aya ta 64, yau na 74. Yau a cikin yarda Allah za mu tashi ta 75. Yau muna Lahadi, 15 ga watan Ramadan, hijira ta Annabin Rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1343, da 443, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 4 miladiya ta Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam 2022. Kamar yadda na ce, mun kwana a jiya a cikin suratul Baqara aya ta 74. Yau a cikin yarda Allah za mu tashi aya ta 75 da Allah subhanahu wa ta'ala yake issanta muna halaye da miyagun ɗabi'u na Yahudawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, afa tatma'una, yanzu kuna kwaɗayi ne, ayyuhal mu'minun, ya ku masu imani, an yu'minu lakum, cewa Yahudawa su ba da gaskiya su yi imani gare ku. Kuna kwaɗayin haka, kuna tsammanin haka? Wa qad kana fariqun minhum, banda haƙiƙa wata jama'a daga cikin Yahudawan nan sun kasance yasma'una kalamallahi, ai suna jin maganar Allah. Qala al-mufassiru, Sheikh radiyallahu ta'ala ya ce, mai tafsiri shine al-Imam Suyuti, ya ce fit Taurati, da Allah subhanahu wataala ya ce yasma'una kalamallahi, suna jin maganar Allah, a ina suke ji, ta wace hanya? Shine mai tafsiri ya ce fit Taurati, wadda ake karanta musu a cikin Attaura. Walakin shi ya ce sai dai law kana fit Taurati, to da a cikin Attaura ne ake karanta musu, la yahtaju ila qawlihi, da wannan zancen bai buƙatu zuwa ga cewar Allah maɗaukin sarki ba, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, bayan sun jin kuma sai su zo suna ƙoƙarin juyar da shi bayan da sun fahimce shi, wahum ya'lamuna, alhali suna sane da cewa maganar Allah ce. Inna ma hadha, sai dai haƙiƙanin magana shine wannan al'amari na zalafi jama'atin, ya sauka ne a cikin wata jama'a, ikhtarahum Musa. Ita wannan aya cewa baƙar kanu yasma'una wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalamallahi, wannan fariqun minhum din da Allah yake magana anan, Shehu radiyallahu ta'ala ya ce al'amarin ya kasance wannan aya ta sauka ne fi jama'atin, a cikin wata jama'a, ikhtarahum Musa, waɗanda Annabi Musa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam ya zaɓe su, fa dhahabu ma'ahu, suka tafi tare da Annabi Musa, ilal miƙati, zuwa ga miƙatin na inda a wa'adna muka gana da Annabi Musa a miƙati ɗin nan inda ya je wurin ganawa da Allah. To nan ne waɗanda ya je da su ne ake nufi. Wa sami'ul munajata min alhaqi, kuma suka ji wannan ganawar, Annabi Musa ya ba su labarin wannan ganawar da ya yi da Allah subhanahu wataala. Ba wai abin da ake karanta musu a Taura ake magana daidai nan ba. Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalamallahi, Shine wannan ganawar da Annabi Musa ya a miƙati wadda ya gaya musu, to ita ake nufi, ba kuma dukkanin Yahudawa ba ne ba, wani yanki ne daga cikinsu. An fahimci ma'ana. Wa sami'ul munajata, suka ji wannan ganawar, min alhaqqi, ta Allah subhanahu ta'ala da Annabi Musa. Sami'ul haqqa ya amuru Musa, sai suka ji Ubangiji madaukin sarki yana umartar Annabi Musa, wa yanhahu, yana hana shi, ma'ana yana umartar shi wasu ababe masu kyau, yana hana shi wasu ababe waɗanda suke ba masu kyau ba. To da suka ji, faharrafu, sai suka juya, wa baddalu, suka musaya, ma sami'u, abin da suka ji ɗin nan sai suka musaya, wahum ya'lamuna, alhali suna sane da cewa annahum muftarun, kirkiran ƙarya suka yi. Wannan da suka musaya din ba shine haƙiƙanin abin da suka ji din ba, sun san haka nan. Wa idza laqul ladina amanu, don haka idan suka gamu da munafiqul Yahudi, watan munafiqan Yahudawa, idan suka gamu da alladhina amanu, waɗanda suka yi imani na gaskiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qalu, sai su ce masu, in suka gamu da sahabbai kenan, sai su ce masu amanna, mun ba da gaskiya, bi anna Muhammadan, cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama nabiyun, annabin Allah ne, mun yi imani, mun ba da gaskiya da cewa annabin Allah ne, wa huwal mubashsharu bihi, kuma mun yi imani da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine wanda aka yi bushara da shi fi kitabina, a cikin littafin mu na Attaura, mun yarda da haka. Sai su ce masu imani haka don me? Dan su ji daɗin su, su kwantar da hankali, su amince da su, ɓangaren masu imani kenan. Amma wa idza khala ba'dhum ila ba'din, idan sashen su kuma ya koma wajen sashe, suka zama zalla su ne munafukan, qalu, sai su ce, shugabannin munafukan kenan, atuhaddithunahum, yanzu me yasa kuke magana da muminan can, bima fataha Allahu alaikum, kuna ba su labarin buɗin da Allah maɗaukin sarki ya yi maku, na arrafakum fit taurati, na cewa Allah maɗaukin sarki ya sanar da ku a cikin Attaura, min na'ati Muhammadin, na sifar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ku kun yi gwari, kun yi wauta. Ya kuna ba su labarin cewa lalle kun yarda da Muhammadu shine manzon Allah, kuma lalle kun ga sifofin shi a cikin Attaura, alhali kuma kun san ba da gaske kuke yi ba? So kuke ran da ta taso su ce ai ko ku kun ce cikin Attaura lalle shine. An fahimci ma'ana. To shine sai su manyan nasu suna ce ma ƙananan cewa me yasa suke wannan, kuna gaya musu cewa lalle kun ga sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin kuna Attaura? Kuna yi musu haka nan ne li yuhajjukum, kuna son su hujjace ku ne, su kafa muku hujja, bihi, da wannan magana da kuka yi, inda rabbikum, a wajen Ubangijinku, fil akhirati, al akhirah, su ce ko su suna shaidun cewa kun ce lalle Annabi Muhammadu manzon Allah ne, kuma sifofin shi ne kuka gani a cikin Attaura. In suka kawo muku wannan hujja, za ku gamu da azabar Allah kenan. Kenan da gangan kun kai, tunda har da bakin kuma kun wadi cewa lalle shi ne, me yasa kuke gaya musu? An fahimci ma'ana. Su manya in suka ware su suke zargin yaran nasu ƙananan, me yasa suke ba da kansu suna cewa sun imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yarda da cewa shi ne wanda aka yi bushara da shi a cikin Attaura? Kaga ma sun tona asirin kansu kenan. To shine su shugabannin ke kalubalanta su akan haka da suka yi. Suka ce kuna son su kafa muku hujja ne a wajen Allah ranar lahira, cewa lalle ko ku kun gaya musu cewa lalle lalle shine wanda aka yi bisharar shi Annabi sallama a cikin Attaura. Afala taqiluna, ko ba ku da hankali, ba ku fahimci haka nan ba, ba ku fahimci cewa annamu yuhajjunakum, cewa za su yi jayayya da ku ba? Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna? Shin awala ya'lamuna, halan ba su san cewa anna Allah, Ubangiji madaukakin sarki ba, ya'lamu ma yusirruna, yana sane da abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa, min zalika, na cewa sun yi imanin ko ba su yi ba. Suna ganin cewa sai sun faɗa ma musulmi cewa sun yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine bisharar da aka yi a cikin Attaura Allah zai sani. Suna ganin sai sun sanar, ai ba sai sun faɗi ba. Ko da suka ɓoye cikin zukatansu, suka ƙi cewa lalle sun gano, sun fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda aka yi musu bushara da shi a Attaura, ko su faɗi ko.
Ko kar su faɗi, Allah ya sani ai. Allah ya san abin da a cikin zuciyarsu. Ubangijin da yake cewa walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah ya ce wallahi mu muka halicci mutum kuma mu muna sane da abin da zuciyar shi take mishi wasu wasi da shiya. To shine har yake jiran sai an bashi, sai an gaya mai. Shine Allah yake ba su martani cewa awala ya'lamuna, su manyan kenan masu ganin cewa waɗannan ƙananan sun tona musu asiri, sun fidda abin da suka ɓoye ba wanda ya sani. To shine Allah yake cewa awala ya'lamuna anna Allah, halan ba su san cewa Allah madaukakin sarki ba, ya'lamu yana sane da ma yusirruna, abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa. Ai duk Allah ya sani. Na'am.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Ubangiji maɗaukin sarki ya ce wa minhum, daga cikin Yahudawa akwai ummiyuna, waɗanda suke tsananin jahilai, jahilai ne typical, waton tsintsar jahilai ne, su ne ummiyuna. Akwai waɗanda suke tsintsar jahilai ne, la ya'lamuna alkitaba, ba su san attaura ba, illa amaniya, sai dai kawai ƙarce-ƙarce, ba su san komi na attaura ba sai amaniya, su ne akaziba, ƙaryace-ƙaryace. Wa inhum, sannan kuma su waɗannan ɗin waɗanda jahilai daga Yahudawa ba komi suke ba illa ya zunnun, sai masu zato, zato ne kawai suke yi. Wala ilma indahum, babu ilimi a wajensu. Allah madaukin sarki ya ce fawailun, tsananin azaba ya tabbata, lilladhina yaktubuna alkitaba, ga waɗannan masu rubuta littafi, bi aidihim, da hannuwansu, mukhtalaqan, wanda yake abin kirkira, min indihim, daga wajensu. Tsananin azaba ya tabbata ga masu zaunawa su kirkiri ƙarya su rubuta su ce daga Allah take. To shine ma'ana mukhtalaqan, littafin da yake abin kirkira, min indihim, daga wajensu. Summa yaquluna, bayan sun zauna sun gama kirkira sun rubuta, sai kuma su ce hadha min indillah, wannan daga wajen Allah ne. Suna yin wannan ne li yashtaru thamanan qalilan, dan su karɓi ɗan kuɗi ɗan kaɗan, bihi, da wannan abin da suka rubuta na ƙaryar, minar duniya, na duniya. Humul yahudu, su ne Yahudawa. Gayyaru sifatan nabiyyi, sun canza sifar annabi sallama wadda suka gani a cikin attaura, suka musaya ta. Wa ayatar rajimi, kuma suka musaya ayan nan ta jifa, cewa duk wani wanda yake muhsini, wanda ya taba aure, in yayi zina za a jefe shi, saboda mazinata ne Yahudawa, sai suka canza wannan ayar ita ma. Wa katabuha, suka rubuta waɗannan ayoyi, ala khilafi ma unzila, sabanin yadda aka saukar. Fawailul lahum, tsananin azaba ya tabbata gare su, mimma katabat aidihim, saboda abin da hannayensu ta rubuta, minal mukhtalaqi, na wannan abin kirkirar na ƙarya. Wa wailul lahum, bani da kaico sun tabbata gare su, mimma yaksibuna, na abin da suke aikatawa, minar rusha, na rashiwa, cin hanci da rashewar da suke yi, shi ma ba ne da kaico ya tabbata gare su. Na'am.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته.
فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Ubangiji maɗaukin sarki ya ce wa ƙalu, sai suka ce har yanzu, lamma wa'adahumun nabiyyu annara, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi Yahudawa alƙawalin cewa lalle 'yan wuta ne muddin ba su yi imani da Allah ba, ba su yarda da samuwar Allah da kaɗaituwar shi ba, muddin ba su yarda da manzancin shi ba sallallahu alaihi wa sallam, to lalle Allah ya musu alƙawalin shiga wuta. To da manzon Allah ya gaya musu wannan, wa ƙalu, sai suka ce lan tamassana naru, ai ko alama mu wuta ba za ta ƙona mu ba, ko da mun shiga wutar ta ƙona mu, illa ayyama ma'adudatan, sai wasu 'yan kwanuka ƙirgaggu da ba su wuce a ƙirge da hannu ba da yatsu ba kawai. Wai in ma har za su shiga wutan sai dai temporary wanda bai wuce kila mako ɗaya ba ko tsanani kwana 10. Domin abin da ake ce ma ayyaman ma'adudat, watan kwanukan da ba a wuce su wuce a ƙirga su da hannu ba. To yatsun mutum duka nawa ne? 10 ne. To kaga shine ma'ana daga 1 zuwa 10 ba su wuce haka nan ba. Suka ce lan tamassanan naru, ai wuta ba za ta ƙona mu ba in har ta ƙona mun, illa ayyaman ma'adudatan, sai 'yan kwanuka 'yan ƙididdigaggu 'yan kaɗan, ai 40, in ma sun yawa a ce 40 sun yawa kenan tsanani. Muddata ibadati aba'ihim al'ijla, wai tsawon kwanukan da kakanninsu suka yi suna bautar ɗan maraƙi. Domin Annabi Musa da ya je ganawa da Allah a miƙati, da ya yi kwana 40 a can, kamin ya dawo sun riƙi ɗan maraƙi abin bauta. An fahimci ma'ana? To shine suka ce wai sun yadda in ma wai akan kaddarawa wutar za ta ƙona su, to tsanani bai wuce kwana 40 ba, adadin kwanukan da iyayensu suka yi suna bautar ɗan maraƙi kamin dawowar Annabi Musa daga miƙati. Shine ma'ana sun mata zulu, sannan daga baya azabar ta gushe kawai, iyaka kenan. Qul lahum, ka ce masu ya Muhammad, ya kai shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, attakhadtum inda Allah ahadan, shin kun riƙi wani alƙawali ne a wajen Allah bi zalika, na cewa lalle Allah ya gaya muku cewa wuta ba za ta ƙona ku ba, kuma in ma ta ƙona kun tsanani kwana 40, a ina kuka samu wannan? A ina kuka samu wannan? An fahimci ma'ana. Falan yukhlifa Allahu ahdahu, to inda har ma haka din ne kun alƙawali da Allah aka haka din, to mun san cewa har abada Allah bai saba alƙawali. To amma ba ku yin bai, Allah bai muku wani alƙawalin ma da ya muku na azaba ce madawwamiya, muddin ba ku yi imani da shi ba, ba ku yarda da manzon Allah sallallahu alaihi ba. An fahimci ma'ana. To shine am taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna. To in ko ba ku da wani alƙawalin da kuka kulla tsakanin ku da Allah, to kenan kuna gaya ma Allah abun da ba ku sani ba ne ko? Tunda ba ku da masaniya, kuna gaya ma Allah, am taquluna ala Allahi, ko kuna gaya ma Allah ne ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. Bala, Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba haka yadda kuke cewa ba haka abun yake ba. Tamassukumun naru, lalle sai wuta ta kona ku, wa takhluduna, kuma za ku dawwama fiya cikin wutar. Ba magana ayyaman ma'adudatan ba ne ba. In kuka shiga zama ɗan ɗan har abada. Duk wanda ya shiga wuta, musamman daga Yahudawa, zai zama khalidina fiya abadan ne, za su dawwama a cikin wutar na har abada. Allah ta'ala ya kare mu. Shine shewa yake cewa tamassakumun naru, lalle wuta za ta kona ku, wa takhluduna, kuma za ku dawwama fiya a cikin wutan nan. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummunan abu shine shirka, wa ahatat bihi khati'atuhu, sannan kurakurai ne da laihuka ne suka kewaye shi, min kulli janibin, ta kowane ɓangare, yayi zunubi ta ɓangaren dama, yayi ta ɓangaren hagu, yayi ta gaban shi, yayi ta bayan shi. Kaga ahatat bihi khati'atuhu kenan. Subhanallah. Yanzu abin damuwa, abin takaici, Allah ya mana ludubi, zaka samu musulmi ma haka nan, ya bi ta gabar ya ji ya sabi Allah, ya bi ta yamma ya sabi Allah, ya bi ta kudu ya sabi Allah, ya bi ta arewa ya sabi Allah, ya sabi Allah ta sama ne, ya sabi Allah ta ƙasa ne. Kaga shi ma ya zan dukkan kurakurai ne sun yi me, sun kewaye shi, shi ma ya zama wa hatsar bihi khadi'atu. Me nake nufi da cewa ya sabi Allah ta sama ne? Kila waɗanda suka fi shi daraja ya cuce su, na sama ne kenan, Waɗanda ba su kai shi daraja ba ya cuce su. Kaga ya saɓi Allah ta saman shi, ya saɓi Allah ta ƙasan shi kenan, ya saɓe shi ta gabar, ta yamma, kudu, arewa. To shi ma ya shiga cikin wannan sifa na cewa wa ahatat bihi khati'atuhu, cewa kurakuran shi sun kewaye da shi min kulli janibin, ta kowane lokaci. Duk da abin da wannan aya take nufi, bi an mata mushrikan, shine wanda ya mutu mushriki, to shine wanda zunubai suka kewaye shi ta ko ina da ko ina. Allah ta'ala ka kare mu. Fa ulaika ashabun nari. To waɗanda duk suka mutu suna shirka, tabbas waɗannan 'yan wuta ne, domin Allah yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Allah abin da bai gafartawa kadai an mutu ana yi shine shirka. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ba zai gafarta mishi ba. Amma wa yaghfiru ma duna zalika, Allah yana gafarta abin da bai kai shirka ba, amma kuma ko shi sai Allah ya ce liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. Da haka mutum bai cewa ai tun da dai ko na ban shirka, da haka in na mutu duk abin da nake Allah a to Allah ya ce ga wanda ya so. To ai bai da tabbacin ko yana cikin waɗanda Allah zai so ya gafarta ma haɗin ko bai ciki. Da haka menene magani? Tuba. Ya tubar ma Allah, don bai da tabbacin cewa shi yana cikin waɗanda Allah yake so ya magafara din, tunda cewa waya kuru liman ma duna zalika liman yasha'u. Allah yana yin gafara abin da bai kai shirka ba ga wanda yake son ya magafara din. To mutum yana da masaniya shi yana cikin wanda Allah yake son ya magafara ko bai ciki? Bai sani ba. Amma in ya shiga cikin masu istighfari, ya shiga cikin masu tuba, to tabbas Allah ya alƙawalin duk wanda ya tuba Allah zai yafe mashi, inda ya cika sharuɗan tuba. Kuma Allah ya alƙawalin duk mai istighfari musulmi Allah ba zai azabtar da shi ba. Allah ya yi wannan alƙawali. Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah madaukin sarki ba zai taba azabtar da al'ummar ka ba ya Rasulullahi, wa anta fihim, matsawar kana cikin su. Muddin manzon Allah na raye a tsakanin al'umma, azaba ba za ta sauka ba. Allah yana jin kunyar manzon Allah, yana kallo al'umma shi yana ɗanɗana kuɗa. Allah ba zai manzon Allah haka ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai taba azabtar da al'umma ba kana cikin su. Sannan ma sai munafikai suka ce ayya, to ai shikenan, to ai wani wuri kuma ya gaya mana cewa shi Muhammadu zai mutu ai, domin Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Allah ya riga ya cewa manzo Allah zai yi wafati. Sai suka ce to ai shikenan, in yayi wafati kuma ba sai mu gani ba, tunda ya ce muddin manzo Allah na cikin su ba zai musu ga azaba ba. To in bai cikin su yayi wafati ba, ga ganin su kuma sai ai azabar ba kenan. To sai Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. To ko da manzo Allah ya ce rata ya koma ga Allah, ya intiqali ila rafiqil a'la, ya koma ga Allah, to muddin al'umma shi muna istighfari, Allah ba zai azabtar da mu ba. Wannan alƙawalin Allah ne. Allah na saba alƙawali? Allah baya saba alƙawali. Shi yasa a riƙe istighfari, ai ta tuba, ai ta istighfari. Allah ya alƙawalin duk wanda ya riƙe istighfari har ya gamu da shi, Allah ba zai mishi azaba ba. Hadisi ya inganta na sayyidina Abubakar Siddiq, riwaya da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma asarra man istaghfara walau ada fil yawmi 70 marratan. Duk wanda zai ce astaghfirullah sau ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai zama matabbacin zunubi ba ko da zai maimaita zunubin nan sau 70 a yini. Inda zai ce astaghfirullah, to Allah ya gafarta mishi gaba ɗaya ɗinsu, ba zai zama tabbataccen mai zunubi ba. In dai zai istighfari ko da so 70 zai yi laifi, in dai zai ce astaghfirullah, Allah zai yafi mishi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-istighfaru ya'kulu dhunuba kama ta'kulu an-naru al-hataba. Istighfari yana cin zunubai irin yadda wuta ke cin itacen marke, busasshen marke, wuta ta same shi a kake gan tana cin shi. To haka istighfari ke canya zunuban bawa. Shi yasa ita istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, ita istighfari. Kuma istighfari bayan sama ma mutum gafarar Ubangiji, kuma yana samun mishi wasu fadalola. Hikayar Annabi Nuhu, Allah ya gaya mana, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Annabi Nuhu ya ce nace masu ku nemi gafarar Ubangijinku, ku yi istighfari, innahu kana ghaffara, domin Allah mai yawan gafara ne. Yursilis sama alaikum midrara. In kuna istighfari, bayan Allah ya muku gafara, kuma zai saukan muku da ruwan sama masu yawa. Yursilis sama alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin. Kuma in kuɗi kuke so, in kuka riƙe istighfari, Allah zai baku. Wa banina, kuma Allah zai baku 'ya'ya. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai baku gadinoni da gonaki masu ni'ima. Wa yaj'al lakum anhara, kuma Allah madaukin sarki zai ƙoramu, Allah zai baku ƙoramu, ƙoramun ku ba za su yi me ba, ba za su kafe ba.
Duk ƙarƙashin istighfari. Saboda haka a riƙe istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ingantacce, hadisin Muslim, yana cewa ya ku bayin Allah, ku tuba zuwa ga Allah. Kun gani nan ne, wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan. Abu hadisin Bukhari kenan. Wa akthara min 70 marratan. Ina istighfari ma Allah a yini fiye da sau 70. Manzon Allah sallallahu alaihi wanda bai taɓa laifi ba ya ce yana istighfari fiye da sau 70. Fa inni la astaghfirullah fi kulli yawmin akthara min 70 marra, fiye da sau 70. Riwayar Muslim ta fassara mana wannan akthariyar cewa wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marratin, sau 100 manzon Allah ke istighfari. Sau 100 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bai taɓa sabon Allah ba, bai taɓa kai a tunani ma manzon Allah yayi tunanin ya za a yi saɓi Allah, bai taɓa ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Shi yasa Sheikhul Busiri yake gaya mana wannan, yana cewa karumat nafsuhu fama yakhturu su'u ala qalbihi wala alfahsha'u. Zuciyar manzon Allah ta girmama, sabon Allah ko wani mugun abu bai taɓa ɗarsuwa a zuciyar manzon Allah ba. Yadda ka san baka taɓa tsayawa kana tunanin ya za a ka tashi sama ba, ka taɓa yin wannan tunani? Me yasa baka taɓa ba? Ka san bai yiwuwa. Don haka baka taɓa tsayawa kana tunanin wai ya za a yi ka tashi sama ba. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tsayawa yana tunanin ya za a yi saɓi Allah ba, don bai iya ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Amma tare da haka ya ce yana istighfari fiye da sau 70 a riwayar Bukhari. Riwayar Muslim ta fassara muna wannan aktariya din cewa sau 100 manzon Allah yake yi. Kaga nan ne manzon Allah sallallahu alaihi yana muna wannan ne don ya koyar da mu, ya muna tashri'i cewa in dai shi da bai taɓa laifi ba, in ma ya taɓa Allah ya ce ya yafe, wanda ma za a yi gaba Allah ya ce ya yafe. Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Allah ya ce mu yi maka buɗi mabayyani domin Allah ya gafarta maka duk abin da ya taɓa gudana, wato na abin da ba daidai ba inda ka taɓa yi din bale baka taɓa ba, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkirta inda a gaba za kai bale ba za ka yi ba, duk mun gafarta ma. To kaga amma tare da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu yana astaghfirullah sau 100. To in za mu kwatanta da mu fa, mu nawa za mu yi kenan? In dai annabi rahama sallallahu alaihi wasallam da bai taɓa laifi ba, kuma in ma ya taɓa Allah ya ce ya yafi, wanda ma zai yi gaba Allah ya ce in ma ya yin kame ma an yafi. To amma yana astaghfirullah sau 100, to mi mu nawa za mu yi kenan mu? Kaga ba iyaka kenan. In mu da Allah da ya sauwaƙe kallon mu, jin mu, tabawar mu, tafiyar mu, tunanin mu, ƙudurin mu, duk Allah ya sauwaƙe. To ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tsabtatacce, wankakke tas, sirran wa jaharan, zahiran wa batinan, ba inda manzon Allah yake da lum'a, a ɓoye da bayyane, ganin shi da jin shi da komi nashi sallallahu alaihi wasallama wankakke ne tas daga Allah. Amma ta da kai na istighfari, to mi mu yaba mu kenan. Da haka ya zama dole mu in muna da tunani muna fatan tsira ko yaushe mu ta astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Maganar ka ce wai baka taba laifi ba, ta ma taso? Kana ma fara haka ce wai baka taba laifi ba? A bata ma taso ba. Kuma kana ma cewa baka taba laifin ba, to ka ƙara wani lokacin. Idza qulta ma adhanabtu qalat mujibatan wujuduka dhanbun la yuqasu bihi dhanbu. Wai sufaye suna cewa hadara ta Allah, sanda zaka buɗe baki ka ce wai ma adhanabtu, ban taba zunubi ba, to ita hadara ta Allah sai ta ce maka wujuduka dhanbun, baka taba zunubi ba, to samuwar ka ma zunubin ce. La yuqasu bihi dhanbu, wanda bai da iri. Me ma'ana? Yadda za ku fahimta shine in sabsato da a fahimci abun. Sanda mutum ya ce ban taɓa laifi ba, malami yayi ƙarya ce yayi. Kaga ya wani laifin lokacin don cewa bai taɓa ba, me ce bai taɓan ba, ya sha yi ma, amma kuma ya ce bai taɓa ba. To a kaga cewa bai taɓa ba, me yake nan? Wani laifin ne shi ma yi a lokacin. Ka gani cewa bai taɓa ba, wannan ma ya wuce ma la tuzakku, saboda la tuzakku ka ku rinka cewa ku wasu ne. Amma cewa mutum bai taɓa laifi, wallahi al'azimi duk wanda zai ce bai taɓa laifi ya dai ce ne, amma ya san yayi laifin ai. A shiga ƙarya ce wa ba ma maganar taskiya ba ce ba, ƙarya ce kawai ma ba gane ba, wani laifin ne ya ƙara lokacin ai. To saboda haka nan mu ta istighfari, mu ta istighfari. Allah ya ce ba zai taɓa azabtar da mu ba muddin muna istighfari.
Astaghfirullah. Kana da alwala kai istighfari, ba alwala yi istighfari, da safe istighfari, rana ma haka, marece ma haka, dare ma haka. Kana lafiyar kalau yi ta istighfari, balle ka kwanta daɗa. Maza ka ta istighfari, ka ayi ta zarci. To in mutum ya kwanta ciwo misali, to ba Allahu alam ba ne ba, in ba ya tara ba ai kila ta zarce za a yi. To ashe kaga a wannan lokaci ne yafi cewa yafi dacewa da me ai ta istighfari, saboda kila tana iya kasancewa ba ganewa. Don kila lafiya ta fi rudin mu, mukan mance da mutuwa kila in muna lafiya lau, amma da mutum ya ji wani matsanancin ciwon ka zai ce ka ai wallahi wani jiya ai da sai ka je bakin labari. Wai shi yana ganin sai kai ne ya sara za a iya jin bakin labari game da shi, amma yana ganin in lafiya lau yake ba wani bakin labari da za a ji. To ita mutuwa bata san ciwo ba, ciwo bai san mutuwa ba, kowanne zaman kanshi yake, kowanne zaman kai. Nawa ne majinyacin da ya mutu ya bar mara layar da yake jinya? So nawa aka yi? Ya fi a ƙirga. Wasu sun zo suna hira a ɗakinsu bisa kujeru da mai gidan suna hira, suna cikin hira kawai yana bisa kujerar nan mai juyawa a ofis ne suna hira, kawai sai suka je mai gida ya shiru. Su aza irin iko ɗin nan ne na ofisosa kuma ga na manyan manyan ma'aikata suka ji shiru, wane wane shiru, ko da suka ɗan taɓa shi sai kan shi ya langaɓe kawai, ya ma daɗe da mutuwa. Ka gani? To shi kan shi yayi ciwo ya sara, ko cikin shi ne ya murɗe, bale ya tunanin mutuwa. To saboda haka ga abin da ya kamata, ko yaushe mutum ya ta istighfari, ko yaushe manzon Ubangiji na iya zo mutum, ko yaushe mala'ikan mutuwa na iya zo mutum. Ba maganar wai in ji Malam Ali Na Mangi, Malam Aliyu Na Mangi Zaria yana cewa wai ba ta tarar sai da ciwo kuma ba tare ta lafiya ba. Ko ba gane, ba ta tarar sai da ciwo kuma ba tare ta lafiya ba. Wani yana jinyar mamacin shi, mace ce, a nan asibiti aka yi, General Asibiti Hospital ta Gusau. Yana tana jiwon kakarta ce ko innarta, sauro ya dame su, an ɗauke wuta ba a tada injin ba. Ta fito ta saye maganin sauro, tana nan tsaye gindin mai teburin sai da maganin sauro, mota ta kucce ta zo ta buge ta, ta fada cikin kwalfatin nan na bakin asibiti na aka yi ta aka gama. Ga majiyaci bisa gadon asibiti can kwanci. To ashe kaga ba ita bace ba, abinda an magani kawai mu ta istighfari, mu ta tubar ma Allah, mu ta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don kamun kafa, don ranar da za mu nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya san da mu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya fi sanin wanda yake mishi salati. Ya ce khairun nasi bi yawmal qiyamati ko aulan nasi bi yawmal qiyamati aktharuhum alayya salatan. Wanda yafi kowa zama tare da ni, wanda yafi kowa zama nawa ranar alkiyama, wanda yafi kowa yayi mini salati. To Allah ka ƙara tsira da aminci ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ubangiji madaukin sarki ya ce qul, ka ce masu, attakhastum inda Allah ahadan, kun riki wani alƙawali ne a wajen Allah bizalika, na cewa wai ko kun shiga wutar ba za ku wuce kwana 40 ba, adadin bautar kakanninku ga ɗan maraƙi. To in haka ne ai Allah ba zai saba alƙawali ba. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Duk da mai wannan ko Allah ya ce bala, ba haka abun yake ba, lalle sai kun shiga wutan muddin kun mutu kuna kafirci. Sannan kuma wa takhluduna fiha. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata shirka shine sayyi'atan, mummuna abu ita ce shirka. Wa ahatat bihi khati'atuhu, kusakuran shi suka kewaye da shi, min kulli janibin, ta kowace fuska, bi an mata mushrikan, kuma har ya kai ga mutuwa yana mushriki, fa ulaika ashabun nari, lalle su ne yan wuta, hum su khalidun, masu dawwama suke, fiha, a cikin wuta. Allah ta'ala ya kare mu. To yana daga dama sunna ko al'ada Alqur'ani, in aka yi maganar 'yan wuta, sabai imanin su ya kai tsayi, karan imanin su ya kai tsayi. Don haka idan aka yi maganar wuta suna shiga matsanancin tashin hankali. To shi yasa nan take sai kuma Allah maɗaukin sarki a yi maganar aljanna don me? A saisaita musu don su samu sauƙi. Ka gana an yi maganar cewa 'yan wuta za su shiga wuta, kuma in sun shiga wuta za su dawwama a cikin wuta ɗin nan. To sai Allah ya ci gaba da cewa wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka haɗa imanin su da ayyuka na ƙwarai, ula'ika su kam ashabul jannati, su ne 'yan aljanna. Allah sanya da mu. Hum su khalidun, su ma masu dawwama ne, fiha, cikin aljanna. Yadda waɗancan 'yan wuta watan za su dawwama a wuta, haka waɗannan 'yan aljanna, Allah sanya da mu, za su dawwama a cikin aljanna. Qaranal jumlatal ula, Allah madaukin sarki ya gwama jumla ta farko bil fa'i, da harafin fa, la'anna dukhulahumun nara, domin shigar su wuta, tasabbabu fihi, su ne suka yi dalilin shigar.
Fayuja'u bi fa'is sababiyya. Allahu akbar. Shehu kaga zai mun nuna mana gwaninta ta Arabiya. Shehu ya ce wajen maganar shiga wuta, Allah madaukin sarki sai ya ce a bala man kasaba sayyi'atan wa ahadat bi khati'atuhu, sai Allah ya ce me? Fa ulaika, fa ulaika. Da aka yi maganar wanda ya mutu yana mushriki kuma zunuban shi suka kewaye shi ta ko ina, sai Allah ya ce fa ulaika, aka zo da fa, aka yi adafi da aka zo da fa. To shine yake shi yake gaya mana hikimar zuwa da fa din. Yace abin da yasa aka ce aka zo da fa, fa'us sababiyya ce, ma'ana fa bi sababi ma kasabu, a dalilin abin da suka aikata yasa suka zama 'yan wuta. Ina fatar an fahimta. To shine yace wal jumlatul akhiratu, ita ko jumla ta ƙarshe ta cewa wallazina amanu wa amilus salihati, sai aka ce ula'ika, ba a ce fa ula'ika ba. Ina fatan Allah ya sa an fahimci, ana tare da shehu ga ma'anar, dan kila ba kowa zai fahimtar ma'anar ba, amma ai ƙoƙari mana fahimci ma'anar. Bari in koma abinda shehu yake gaya mana nan da Allah subhanahu wataala ya ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, sai Allah ya ce me? Fa ulaika. Kaga an zo da fa ko? Fa ulaika wajen maganar me? Yan wuta. Fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. To sai mu je gaba, sai Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, ula'ika, nan ba zo da fa ba. To shehu yana sai ya gaya mana menene hikimar da ta sa a can wurin maganar yan wuta aka zo da fa, nan wurin maganar yan aljanna ba a zo da faɗin ba. Ai kaga da sai a ce nan ma wallazina amanu wa amilu salihati fa ulaika, amma sai ba a ce fa ba, sai aka ce ula'ika. Amma can kuma da aka ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bi khati'atuhu, sai Allah ce fa ula'ika. To shine shi yace bari in muku bayanin hikimar. Yace na farko can da aka zo da fa wurin kafurai na shiga wuta, yace wannan fa'us sababiyya malaman balaga ke ce mata, wato face ta dalili. Shin haka sidda aka ɗauke su aka kai wuta? Me yasa aka kai su wuta? Dalilin sabonsu, dalilin kafircinsu. To wannan ma'ana fa bi sababi kufrihim wa khati'atihim, dalilin kafircinsu, ko bi sababi shirkihim wa khati'atihim, dalilin shirkar da suka yi da kuma kusakuransu, shi yasa aka wulla su wuta. Wannan fa'us sababiyya ce. An fahimci ma'ana. To shi ko jumla ta ƙarshe laysa fiya fa'un, li'anna dukhulal jannati, domin shiga aljanna, la yatasabbabu, bai zama dalili, bi amalil abdi, da aikin bawa. Shiga aljanna fadalar Allah ke shigar da bawa aljanna, ba aikin shi ba. Ina sa ran mun yadda. Nace mun yadda ko? To da in ba mu yadda ba, sai mu yi wani misali. In mutum yana ganin a'a, aikin shi ne zai sa ya shiga aljanna, to na farko sai a ce mashi to tsakanin shi da mu ɗauki sallah, ba ita ce azamul ibada ce ba? Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga ina yi. Yanzu daga kabbar harma ɗinka zuwa assalamu alaikum ɗinka, kana gama sallah a zo a ce bismillah, a ce tsakaninka da Allah, Allah ramma ba ina ne ma naziru ba, ba dai misali, tsakaninka da Allah wane yadda kai sallah na haka, kana tunanin haka manzo Allah ya yi ta? Lala menene amsa? Akwai ta malam, ba ce za kai ba haka ba. Kai ka san yadda kai sallah nan, wallahi bai yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam a ce haka zai yi sallah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi sallah hankalinka na ko ba gane yana cikin duniya, hankalinka na ofis, hankalinka na kasuwa, hankalinka na ina za ka yi kaza, ce ba nan gida, in kai mai iyali ne, in kuma ma bacalo ne, yana tunanin ya za a yi samu dai sai Android, ko ba gane, ko ba gane, sai babban waya, hankalin shi na can wurin waya ta na bebeji, ina tunanin ya za a yi amso. Ana sallah ana wannan, haka manzo Allah ya yi sallah? Da za a tambaye ka a ce tun da dai manzo Allah ya ce ku yi sallah kama ra'aytumuni usalli, yadda kun kaga ina yi, mu mun sai da muke sallah, wallahi ba haka manzo Allah ya yi ba. Muna dai ne iyakai mu kuma ne kawai ne, amma mu mun san ba yadda manzo Allah ya yi sallah muke yi ba. Saboda na sha bayani, sallar mu ko a ma'aunin Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ai ba ta kaiwa, ba ta sha. Ko a ma'aunin Akhdari, wallahi sallar mu ba ta sha. Domin Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari cewa fa idza ataita ila salati, in ka zo zaka yi sallah, sai ya ce me? Fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka kakkaɓe zuciyarka daga duk duniya da abin da a cikinta. To yaya haka muke yi? Don girman Allah, muna iya raka'a guda ba mu tuna komi na duniya ba? Muna iya raka'a guda?
Ai kila wasu ma tunanunnukan nan ne suke zo mana. Wata baiwa Allah ta ce ai ita abin da yasa za ta sai ma ɗiyarta 'yan tuwon tara, irin 'yan kwanonin nan da aka yi wancan lokaci, wai tana cikin sallah sai 'yan tuwon taran ta faɗo mata, ta ce aiko ita za ta sai ma wanci. Sai ta mai da sallah istihara kenan, tun da 'yan tuwon tara ta faɗo mata tana cikin sallah, to alheri ce, don haka ita za ta sai ma ɗiyarta a bari. Di ba gani. To Sheikh Abdulrahman aka yace idza ataita ila salati fafarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka kakkabe zuciyarka daga duniya da abin da a cikin ta, washtagil, ka shagaltu, bi muraqabati maulaka, da muraqaba, monitoring, kana kula da ubangijinka cewa gaban Allah fa kake, kana gana Allah fa ne kake ganawa da shi. Abin da aka ce ai sallar kenan. To haka muke sallar? Ba haka muke yi ba. Al-Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam in ya zo daga ya ɗauko abin alwala, tun lokacin zai canza kama. Yaron da ya san shi ɗazu, in ya zo yanzu bayan ya ɗauko buta alwala bai gane shi. Tun wurin alwala ya fara canza, ya koma ga Allah. Haka bayan Allah managarta suke. Na gaya mana akwai wani bawan Allah da ya samu ciwon ƙafa, ƙafar ta ruɓe, ana son a cire, aka rasa da za a yi. Sai matar shi ta ce ku bari zan gaya muku yadda za a yi. Sai ta kira su gefe ta ce ku bari sai yana sallah ku cire ƙafar. Bawan Allah da ya kabbarta sallah, ya je cikin sujada, aka zo aka yanke kafar, bai sani ba yana cikin sujada. Sai da ya gama sallah kawai, yana gama sallah yana sallamewa, sannan hankalin shi ya dawo gare inda yake, sai ya duba ya gama kafar shi, sannan ya ji raɗaɗi sai ya faɗi ya suma. Bayan da ya farfaɗo sai ke cewa laqad laqina min safarina hadha nasaba, lalle mun sha waya cikin wannan tafiya ta mu, saboda ya tafi ya bar kafa ya dawo bai isko kafa ba, ga ce lalle mun sha wahala cikin wannan tafiya. Ba sabai bane ba, as-salafu salih, magabata ne na bayan sahabbai da tabi'ai suke wannan aiki. Saboda Allah, to mu ya sallah muke yanzu? In kana sallah Allah ya sauwaƙe tarmane ciji mutum yaya. Saboda Allah, ba magana ga wani an cire mishi kafa bai jiya ba yana sallah.
Bala'in da ya cimma mutane.
Eh.
Ana sallah da an ji ƙyallar sai haka.
Di ba gani. To ka gani ana sallah ana waya. Yanzu haka muke wallahi, wasu mu ana sallah ana waya, ko ba ku yadda ba? To an kira ka ji ziza waya ko ƙararta, ka ɗauko ka ce Allahu akbar. Shi da Allah wannan kabbara ta alo ce ko ta sallah ce? Saboda Allah ba mu haka nan wasu masu yi ana sallah ko mutum kawai ya ɗauki alhamdulillahi rabbil alamin, wai yana karanta fatiha sallar da yake kuma cikin waya yana sanar da wanda ya bugo mishi a fatiha. Shin don Allah wannan alhamdulillah ta alo ce ko ta karatun sallah? Don Allah di ba gani. To wannan sallar ce za mu ce wa ita ce ta samu shiga aljanna? Ko azumi wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa da yawa mai azumi bai abin da yake tsira da shi daga yunwa banzar da ya sha shi kenan sai kishirwa. Rubba sa'imin laysa lahu min siyami illa al-ju'u wal atash. Da yawa mai azumi bai da komai daga azumin shi sai yunwa da kishirwar da ya sha kawai. Da yawa mai tsayuwar dare ba abin da yake tsira da shi illa sahar, sai wannan rashin baccin kawai da bai yi ba, da ma ya more ma idanun kila da ya fi sauƙi. Kuma malamai suka yi bayani wanda yana faruwa dalilin giba ne. Kana azumi da rana kana cin naman wani, duk abin da kai na ƙwarai shi za a rubuta mawa, duk abin da ya mara kyau kai za a rubuta mawa. Sai ya zama mutum ya shiga cikin amilatin nasi ba tasla na rahami, an yi aiki an wahala kuma an shiga wuta saboda an ma wasu dako. To ashe kaga shi yasa nan ba a zo da fa ba saboda aikin mutum. Sannan a ƙarshe saboda yanayin lokaci, in muka ce har yanzu aikin mu zai shigar da mu aljanna, to ai daga sanda ka fara aikin aka fara rubuta ma lada zuwa sanda rayuwar ta shedar ta tsaya, rayuwar ta ƙare, ƙila ka shekara 500 misali. Daga sanda ka fara aikin aka fara rubuta ma aikin ƙwarai ɗin, an fahimci ma'ana, zuwa sanda ka gama, ma'ana sheda ta tsaya, ƙila ka shekara 500. To in aikin ka zai shigar da kai aljanna, in ka shiga aljanna ka shekara 500, an yi mai kenan? Bata zuza ba, an zuza ba bashi, sai mai kenan? Sai fita. Sai ya zan kamar misalin kuɗin haya ne, in ka biya kuɗin shekara ɗaya ko biyu, in suka ci kafa sai fita, sai notice. To in aljanna aiki ne, in ka canye watannin aikin ko shekarun aikin fa, to ashe kaga ba aikin bane ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani ɗaya daga cikin ku wanda aikin shi zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah, har kai? Yace wala ana, har ni, sallallahu alaihi wasallam. Ka ji girma da matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce hanni illa an yatagammadani rabbi, an yatagammadani Allahu bi rahmatin wa fadlin min. A wata riwaya au kama qala alaihi salatu wasallam, sai in Allah ya lulluɓe ni da rahama da fadalar shi. To di ba gani. To shi yasa na shiga aljanna fadalar Allah ke shigar da mutum. Shi yasa ba a zo da fa ba, saboda babu wani dalilin da ka sa dole sai ka shiga. Su ko yan wuta dole Allah bai shigar da su da falala, Allah bai shigar da mutum wuta da falala, sai dai da me? Da aikin shi. An ce kar yayi, yayi, an ce yayi, ya ƙi. Kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Kuma an ba shi dama ta ya gano yayi ba daidai ba ya tuba, ya ƙi, saboda fadala da rahamar Allah. Kuma sai an ƙalubalantai. Allah yana ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Sai Allah ya kalubanci ‘yan wuta cewa awalam nu'ammirkum, ashe ba mu ba ku tsawon rayuwa ba, ma ya tadhakkaru fihi man tadhakkara, gwargwadon tsawon lokacin da duk mai rabon wa'astuwa ya kamata ya zan ya wa'astu. Wa ja'akumun nadhir, kuma mun bakku haka nan a zuban kara ba. Wa ja'akumun nadhiru, kuma mai gargaɗi ya zo maku. Nan awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, wasu malamai sun ce shekara 18 ne na balaga. Allah subhanahu ta'ala daga sanda aka haife ka shekara 1, Allah ya ce a ci gaba da masha'a, duk abin da ka ga dama ka yi. Haka ne ko? Shekara 2 yi ma sha'akka, 3 yi ma sha'akka, 5 yi, 10 yi, 15 yi, sai ka kai 18 sana ce to daga yanzu a saita ka, yanzu kaza ake son ka yi, ba a son ka yi kaza. Don Allah ba a baka lokacin da in dai hankali za ka sa ka auna Allah ya dace ka bi shi ba, ba a baka ma. Shekara 18 kwakwalwarka ta nuna gwargwado, ta kosa, ta yi kwari, ka san daidai, ka san abin da ba daidai ba. Tunda wallahi dan shekara 18 wallahi bai ɗaukar guba ya sha. Saboda me? Ya san guba ce, ya san bala'i ne, amma ya ɗauki zina ya yi, ya je ya yi zina. Kaga ashe rena Allah ne kenan, ko kuma biye ma shedan. Saboda an baka lokaci isasshe da ka san abin da zai amfane ka, ka san abin da zai cutar da kai. Shine awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Sannan Allah bai baka haka nan ba kuma kawai, sai kuma ya aiko manzo ya zo ya gaya maka ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah baya so. Manzo Allah bai koma ga Allah ba sai da ya ce ma ra'aitu shay'an yuqarribukum ila Allah ta'ala illa wa qad amartukum bihi, wa ma ra'aitu shay'an yub'idukum anillahi ta'ala illa wa qad nahaytukum anhu, taraktukum ala al-mahajjati al-bayda'i laylaha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ban ga wani abu komin ƙarancin shi da na san zai kusanta ku ga Allah face na ce ku yi. Duk abin da na san zai kara muku kusanci ga Allah komin ƙarancin abun nan sai na ce ku yi shi, na aiki ne ko na magana ne ko na tunani, sai na ce ku yi. Wa ma ra'aitu shay'an yub'idukum anillahi ta'ala, ban ga wani abu ba wanda na san in kun yi shi zai nisanta ku ga Allah komin ƙarancin shi illa wa qad nahaytukum anhu, face na ce kar ku yi shi. Sallallahu alaihi wa sallama ya ce taraktukum alal mahajjatil bayda'i, na barku a bisa tafarki mai farin haske, fari ne tar, la yazigu anha illa halikun, ba mai bauɗe mai sai wanda yake halakakke. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa falam yashqa ba'dal Mustafa ghairu man halak. Bayan zuwan manzo Allah duk wanda kaga yayi rashin arziki halakakke ne, domin gaskiya ta zo ga duniya, ƙarya ta kushe. Idan tadaha al-burhanu fal ifku mugmadu ja al-haqq wa zahaqa al-batil. Manzo Allah tunda ya zo ƙarya ta ba da wuri ai. Tunda manzo Allah ya zo shari'a ta zo, bata ta lala ta ruga. Duk wanda kaga ya kama ta binta yayi da gudu. Amma manzo Allah na zuwa duniya bata ta ba da baya ta ruga. Duk wanda kaga ya bace to bin bata yayi da gudu ya cin mata. To Allah ta'ala ya kiyashe mu. Shine ma'ana Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce su li'anna dukhulal jannati la yatasabbabu bi amali al-abdi, bai zama ta dalilin aikin bawa, fadal Allah ke shigar da mutum. Amma ƙarin bayani, idan mutum yana son ya san inda aikin shi zai mishi aiki amfani, kare ce to in kuma haka ne mi amfanin aikin ke? A'a, yana da amfani. An fahimci ma'ana, domin aikin ne Allah zai duba ya baka falalar. Aikin ne Allah zai duba ya me? Ya baka falalar ta shiga. Ba aikin ba ne zai shigar da kai, amma aikin zai sa Ubangiji ya maka fadalar shiga aljanna din. Don in baka yi aikin ba za a ma fadalar ba. An fahimci ma'ana. Ɗai kenan. Sannan daga amfanin aiki na ibada, wato 'yan aljanna za ku ga, za ku ji malamai na cewa aljanna ba iri ɗaya bace ba.
Saboda ita aljanna ba ana ce mata gida ba, gidan aljanna ko? Gidan aljanna ba ana kiranta da gida ba? To ko muna a rayuwar mu ta duniya da Allah gidaje iri ɗaya ne? Kai in kana cikin gidanka kana wani tinƙaho da homa, in ka je ka ga wani gida fa, ai ba magana ƙarami ba, ai naka sunan shi zero mai kunnuwa in ka je ka ga wani gida. To haka aljanna take. To a inda aiki ke amfani ga bawa, gwargwadon daidai kuɗinka, daidai shagalinka, daidai yawan aikin kai, daidai yawan kayan alatun aljannarka. Za ka ga wani gidan shi alabarakatin la gidan ƙasa ne, to kila aikin shi bai wuce ya samu gidan ƙasar ba misali, ƙarhin shi da zarahin shi bai wuce na gidan ƙasan ba, amma ya gode ma Allah ya fi wanda bai da gidan aiko. Haka ne kuma haka ba ne ba? Wani kuma na bulo ne, kuma ya gama na bulon, an yi coki, an yi komi, amma kila ba filasta. Wani kuma na da me? Wani na da filasta ba fenti, wani na da fenti, wani ba fenti ba ne ba, tayil ne a bango, wani mabul ne, kuma a gane ba. To ga sunan daraja daraja. To haka ayyuka suke, daidai kuɗinka, daidai yawan aikinka, daidai yawan kayan alatunka. Wani a gidan shi za a ga leda ce, wani a gidan shi tayil ne da santa carpet, ko ba gane ba? Wani santa carpet din ma kala kala, wani ka zo ka ga kujerun, ko ba gane ba? To haka wasu, wani kuma plastic ne, ko ba gane ba? Wani ma na katako ne. To haka abubuwan suke, ko wato level by level ne, kowa gwargwadon aikin shi. To kun ji abin da kar kuma a ce an darbasar da aikin, ai ta aikin, dalilin aikin ne Allah zai maka falala ya saka aljanna din, don ba zai sa kafirai aljanna ba ai, saboda su ba su da aikin balle ya haɗa aikin nasu da fadalar shi ya sa su aljanna. Ina fatan an fahimta. Don haka ayi aikin. Yawa man amila salihan shine alladhina amanu amilu salihati ulaika hum khairul bari'a jazaohum inda rabbihim jannatu adnin. Kaga ashe aikin da imani na ƙwarai shi zai sa a samu falalar Allah ta shiga aljanna din. Ina fatan an fahimta. To Allah madaukin sarki ya ce, shine shehu yake gaya mana, ya ce aikin mutum ba shi ke zama dalili ba. Sai ya kawo mana hadisin da na ambata ɗazu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lan yudkhila ahadakum amaluhul jannata, babu wani ɗaya daga cikin ku wanda aikin shi zai shigar da shi aljanna. Qalu, sahabbai suka ce, wala anta ya rasulallahi, hadda kai, kai ma aikin ka ba zai shigar da kai aljanna ba? Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wala ana, harni, illa an yatagammada ni Allahu bi rahmatihi, sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamar shi. Idan mata insanu kafiran, amma in mutum ya mutu yana kafuri, da kalan nara, zai shiga wuta, zai shiga wuta. Wa da fiha, kuma a dawamar da shi a cikinta, bisa babi kufrihi, a dalilin kafurcin shi. Wa idza amana billahi, amma idan bawa yayi imani da Allah, wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, dakhala aljannata, zai shiga aljanna, bi fadlillahi tabaraka wa ta'ala, da fadlar Allah mai albarka da ɗaukaka. Wal khuludu fil jannati, shi ya ce shi ko maganar dawama a aljanna, wal khuludu fil nari, da dawama a wuta, sahat fihi mar riwayatu, da dawama a wutar Allah ya kare mu, da dawama a aljanna Allah ya sanya da mu. Riwaya an rasulillahi, daga manzan Allah sallama, sahat, ta inganta, fiya a cikin za a yi haka din, za a yi haka din, za a dawama a cikin wuta waɗanda ƴan wutan, za a dawama a cikin aljanna waɗanda ƴan aljanna din. An fahimci ma'ana? Shine ya ce sahat fihi man riwayatu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Wal insanu lam ya'mal amalan yukhrijuhu fil jannati aw fil nari, shi mutum bai aikata wani aiki ba wanda zai dawo da shi cikin aljanna ko wuta. Fal kafiru, shi kafiri, walau kasurat khati'atuhu, ko da kurakuran shi sun yi yawa, in udhiba ala kulli khati'atin mi'ata alfi sanatin, inda za a azabtar da shi a ce kowane laifi ɗaya za a yi mai zunubin shekara 100,000, to a kwana tashi ba ba kirgewa za a yi ba. To shine shi ce labudda an tatanaha sayyi'atuhu, sai an ƙure miyagun ayyukan nashi yawman ma, wata rana. Wal muslimu, haka shi ma musulmi, idza juziya, idan aka mishi sakayya, bi kulli dharratin min a'malihi, da cewa kowane aikin shi a daddaka shi kwatankwacin ƙwayar zarra, a ce kowace zarra ta aiki ne guda za a saka mishi mi'ata alfi amin fil jannati, zai shekara 100,000 a sakamakon aikin shi na ƙwarai, gwargwadon ƙwayar zarra, duk gwargwadon ƙwayar zarra shekara 100,000 a aljanna. To ai labudda an tantahi a amaluhu ko, kamar yadda nace zai zan kamar kuɗin haya, ba makawa wata rana ayyukan za su yi me? Za su ƙare. An fahimci ma'ana? Idan shehu ya ce to kenan Ma huwa sababu fil khuludi fil jannati? To menene dalilin dawama aljanna kenan? Shi zai kara mana karatu. In dai zai zan ba ayyuka ba ne ba, an fahimci ma'ana. Abin da shi yake ce mana, yadda muka ba da misali a wajen 'yan aljanna, inda aiki ne ke sa a dawama, to da an canya aikin za a fita. Haka shi ma dan wuta, inda sakamakon kafurcin shi ne, shi ma in aka ƙone kafurcin a cikin wuta, me za a kenan? Shi ma zai fita kenan. To shewa ya ce, to in mun fahimci haka, to dawamar ɗayan kowannen su a wuta, to wani dalili ne ke kawo ta? To shi ne shewa zai gaya mana. An fahimci ma'ana, zai zan dawamar kowannen su a wuta ko a aljanna menene? To shine shewa ya ce niyyatul abdi, abin da ka dawo da mutum niyya ta. Yanzu munan ne ɗin mu nan gaba ɗaya ɗin mu, alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, dukkanin mu abin da muke ji a ran mu, da za mu dawwama har abada ba mu mutu ba, wallahi ba san da za mu ji cewa ba mu yadda akwai Allah ba. Ba haka niyyar mu take ba? Da za mu rayu har abada, wallahi tallahi ba san da za mu ji mu wayi gari, Allah ya tsawo sauwaƙe tsare, wai mu koma muna tunanin anya akwai Allah. Babu wannan rana. Ko da za mu dawwama yadda zuciyarmu muka ji, muka kulla, muka yadda da cewa lalle akwai Allah, kuma muka yadda da kuma shi kadai yake, kuma muka bauta mishi gwargwadon yadda muke iyawa din, to har abada haka za mu dawwama. Niyyar mu haka take nuna mana. To shi yasa shi ma Allah in ya samu aljanna, Allah ya sa mu da alfama annabi sallama, sai ya zan har abadan ne, saboda niyyar mu ta mecece? Ta har abada ce. An fahimci ma'ana. Shi ma kafiri haka nan. To alhamdulillah, mu tsaya cikin aljanna ko, to amma ga har abada an shiga ba a ta, kar a ji mu gobe kuma a ce mun fito na. To masha Allah, to bismillah. Ba ku iya wani. توب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.